Amma wannan kujerar tawa kujera ce ta karatu, ba kujera ce ta siyasa ba, kujera ce ta karatu, tafsirin Alƙur'ani da sauran littattafan Musulunci su muke karantarwa a nan. Ba mu zagi, ba mu aibantawa, ba mu kuma cin mutunci, ba mu kuma yabo, ba mu fadanci, ba mu nuna kwaɗayi. Idan ma abu muke nema, muka yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi, yadda Annabi ke yi haka muke yi. In laifi ne to kun ga ba mu muka fara ba. To waɗannan tambaya suke yi, shin wai don Allah da gaske ne zan fito takaran ko a'a ba da gaske ba ne? Sannan inda gaske ne, don Allah suna roƙo kada a yi sulhu daga baya a ce na jaye. To amsar da zan ba su shine su sani lokacin da nake wannan maganar fa littafin Allah yana hannuna. Sannan mutanen duniya suna saurare na. Kuma wannan kujeran ba kujeran wasa ba ce, balle in ce wasa ce nake yi. Da haka wannan declaration na fitowa haƙiƙa haka yake. Haka yake, babu ja da baya. Sannan batun sulhu kuma, kada wani ya ɓata lokaci ne neman sulhu. Ina rantsuwa da Ubangijin wannan Alƙur'ani, ba zan yi sulhu da kowa ba. Don haka wanda ya dogara ga cewa ya yi sulhu da ni, to ya san da cewa yana ɓata lokacin shi ne. Babban gurin mu, mu ga mun samu canji ga wannan jihar tamu ta Sokoto, ta koma yadda ya kamata a ce ta kasance. Sauran tambayoyin da suka yi mini kuma ba nan ne muhallin amsa su ba, ko wannan ma dai na ansa ne domin da yawa suna cewa ana yi musu amfani da wannan shubuhar, ana nuna musu ai ba da gaske ba ne domin a ja ra'ayinsu. To da gaske ne, babu gudu, babu ja da baya. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara, ya ba mu nasara kuma ya ba mu nasarar abin da muka nufaci. Kada Allah ya tayar da mu gobe kiyama cikin sarƙa, adalcinmu ya kasa kwance mu.